Miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi a wato Jami'u Shuruh wa Ta'liqat al-Ilmiyya ala al-Qasidati Nuniyya, wanda ake masuna Al-Kafiya Ash-Shafiya fil Intisar lil Furqati Najiya. To yau mun je ran nan mun fara muqaddima ta malamin, saboda haka yanzu an fara shiga cikin littafi kuma an fara magana kan abin da malam yake magana. Ya ce amma ba'du, bayan abubuwan da suka gabata, fa inna Allah azza wa jalla ay thana'uhu wa taqaddasat fa inna Allah azza wa jalla thana'uhu wa taqaddasat asma'uhu idza arada an yukrima abdahu bima'rifatihi wa yajma'a qalbahu ala mahabbatihi sharaha sadrahu liqabuli sifatihi al'ula wa talaqqiha min mushkatil wahyi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya buwaya kuma sannan ya ɗaukaka, sannan kuma yabonsa, wato yabonsa da jinjinawansa sun ɗaukaka, wato wata qaddasat asma'uhu, sunansa sun tsarkaka. Idza arada an yukrima abdahu bi ma'rifatihi, idan ya so ya karrama bawansa ta hanyar wato ya ba bawan dama ya san Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya karrama wannan bawan ko yana son ya karrama bawan ya san Allah tabaraka wa ta'ala, wa yajma qalbahu ala mahabbatihi, sannan kuma yana son ya tattara zuciyar bawan akan son Allah tabaraka wa ta'ala, ya zama babban abin da ke gaban shi son Allah. Sharaha sadrahu liqabuli sifatihi al-ula, sai ya buɗe ƙirjin bawan ta yadda zai gane sifofin Allah maɗaukaka, ya amsu ya gamsu, ba zai iya masu tawili ba. Ina fata an gane. Ashe kenan mutum ya zama bai san sunayen Allah ba, bai san sifofin Allah ba, wannan Allah bai so shi da alkhairi ba ne, Allah bai so ya bashi daraja ba ne, Allah bai so ya sa shi cikin masoyansa ba. Karatun fa babba ne. Wa talaqiha min mushkatil wahyi, sannan ya bashi fahimtan, ya fahimci waɗannan sunayen na Allah, ya fahimci sifofin nan na Allah ta hanyar window ko tagan wahayi, ta inda wato takaitaccen magana ya san su ta hanyar wahayi. Kenan yadda Allah ya ambaci kanshi ko yadda manzon Allah ya ambace shi da sunayen da sifofin, sai ya zama ta nan ne mutum ya san su. Amma Allah bai so mutum da alkhairi ba, sai ya san su ta wata hanya daban, ya ma Allah sunaye da sunayen da bai ambaci kanshi da su ba, ko ya ma Allah sifofi da sifofin da bai sifanta kansu da shi ba. Kuma duk wannan zai ce yayi ne dan neman kusanta zuwa ga Allah, alhali ko wannan zai nisantar da shi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin hikimar aiko manzanni shine su shiryar da mu hanya Allah, su gaya mana sunayen Allah, su gaya mana sifofin Allah, sunayen da ya makan shi suna da su ko ya sifanta kanshi da su, ko kuma su sunayen da su annabawan suka sifanta Allah da su ko suka kira Allah da waɗannan sunayen. Ya fito ko? Ka akwai wani ɗan uwa da ke zama nan wajen, Allah ya mai rasuwa shi ma jiya, nan yake zama. Za ku gan shi wanda nake mai tsayawa ta nan ce ya sa hular TV rana abin da yake ya fi zuwa rana Asabar, nan kusa da ku yake zama, nan wajen yake zama wajen Ismail. Allah ya mai rasuwa jiya, ina jin yau aka kai shi, jiya ya rasu. Muna fata Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Za ku san shi ne yake zama nan, mafi yawanci ne yake zama. Wani lokaci in ce in nika in yi an magana in ce kai ka cika tasilil hasil tun a Islamic Learning Center, ka gane shi ko? Wata rana ya sa hula, in ce hulan NTV mai ya cika sa hula irin kamar ta kan Ismail ɗin nan. Yawwa, in bai sa ta ba sai ya sa wata hula mai abun nan kamar ta abun nan. Na wajen yake zama dan kusa da inda Yusuf Bello wannan yake zama. Yawwa, kasuwan sati ya fi zuwa ranar Asabar jiya. Kwanaki ya yi tafiya, bayan nan ya dawo, bai daɗe da dawowa ba na abun nan ba. Yawwa, wanda yawwa shi fa wanda ya magana wannan ce ba kama da littafi kawai kana muna. Allah ya mai rasuwa jiya. Na fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi. Saboda haka waɗannan su ne dai kun ga da yadda abubuwan suke yanzu wannan shekaran, kun ga yadda ake ta zaftaran mana mutane. Ana Allah ya kawo wannan ƙarar kwana cikin wata ɗaya yanzu mutum uku sun rasu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. Akwai wani ma kwanaki da ya rasu, shi ranar Lahadi yake zuwa.
Ka san yawanci ranaku ranakun ne, akwai wanda shi kullum rana kaza kawai ke zuwa. Shi wancan ranar Lahadi shi kuma yake zuwa, shi ma nan unguwar sarki. Shi babban abin da ke a wannan wani lokaci kusa da masallacin da muke sallah tare nan, duk sanda na fito sai in ga motar shi inda ya yi fakin tana nan, mai ita na makabarta. Mai wayan nan ya taimaka ya kashe ta, ta yi sau biyu kenan. Ciao. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan, shi yasa kullum ake so mu zama ala hadarin, ko wai mu ta taka tsantsan. Abun nan tafiyan nan labudda minha. Babban abu kawai tanajin tafiyan. Ita tafiyan ba makawa. To tunda ko an san ba makawa, to sai a tanaji kayan da za a riƙe wajen tafiyan. Mun sha maimaita wannan magana miraran wa tikraran. Shi ita ce abin da ko wannan ita ce hanyar da bayan Allah suka fahimta. Tunda dai tafiyan nan ba makawa sai an yi ta, kuma sannan za ta zo ne radda baka shirya ba, to sai kai ta shirin kawai, ita ta tarar da shirin. Kada a ce sai ranar tafiyan za a ce a yi shirin. Mun sha faɗin wannan ko a Hausa, ba a fafa gora ranar tafiya. In ko mutum ya haka nan zai sha ruwan shi da ɗaci. Ba a ɗauko kare ranar farauta. In ka ɗauko ɗan kwikwiyo ranar farauta, ƙarshen ta in kuka tafi farauta sai dai ka ɗauko shi a wuya, ba zai ma shi iya dawowa ba ma. Ba ma magana ya kamo farautan ake ba yanzu, kai ma sai ka ci wahala wajen dawo da shi gida. Haka ne ko? Saboda haka duk waɗannan mu matsalar mu Hausawa akwai iya magana amma ba aiki. Za mu shiryo karin magana mu yi, mu shiryo wannan mu yi, wanda da kaji za ka ga abin ya yi daidai. To amma amfanin da Larabawa su suke da shi in sun yi karin magana ko sai abu, to wannan karin maganan dan su yi aiki ne. Sai su faɗi magana su ce ai kaza, to shikenan sai tun da kaji sai ka kama aiki. Dama an ce kaza to sai aiki, dama an ce kaza to sai aiki. Muko sai dai iya surutun kawai, mutum ya ta surutu kullum, zai iya magana dubu, zai iya zama cikin mutane ya dinga magana, ya kawo tsari da ƙarya. Wani abun ma in ya ga yana tafiya da kyau kawai sai ya ce duk mu ke ɗaukar ɗawainiya wannan abun da ka ga ana ta yi haka mu ne, kuma ƙarya yake yi ba. To in ka san da daɗin kai ƙarya, yi aikin mana. In haka ne, maimakon mutum ya ƙarya ya ce shi ya yi, to ba shi kenan sai kai aikin mutum da har da daɗi kai ƙarya cewa kai kana gama mutane kai kai kaza, kai ne kake ɗaukar ɗawainiyar kaza, duk abin da ake ganin nan kai ne. To tun da haka ne yi mana, me na ƙarya kuma tun da ka gane abin da daɗin yi, to ba sai mutum ya yi ba. In dai mutanenmu ne malam ƙarya, jiya nan sai da ne ta maganan nan ƙarya yanzu kuma ba, in dai baka san su ba to shikenan sai ka ce ka shiga cikin abin nan ba. Ni da na ga wani lokaci mutum ya ɗauko a wurgurugu ko zuwa ya ce man zan riƙe, zan ce ɗau daidai, ba za ka iya ba. Dan kan ma ka fara ka zo ka abin nan. Kaga waɗannan ruwan, wannan ruwan nan sai da wani da ya zo kullun ya ce shi da a tara robobin a bashi. Wata ran da ya kwashi robobin, wallahi sai da aka yi ta roƙon shi ma ya dawo da robobin, ba ma ya zo da ruwan ba, ya dawo da robobin ma. Wallahi sai da aka ci wuya kafin an so robobin ma. Na gaya masu rais na ce ba ta ƙarya ne, zai da ya fara. To mutumin da zai ce shi bai gane tafiya ba, bai gane aiki ba, yanzu ruwa mutum ya zo ya aje ya ga an shanye bai gane aiki ba. Wala mutum ya so ruwa ya sa a wuri ya ga mutane sun shanye, to shi ma bai gane tafiya ba, bai gane inda za a ba. Inda gaske mutum yake to ba sai ƙara ɗaukar roban ba, ba a ce faiwa da kuɗi ba, shi zai zo ya kwashi robobin in ruwan ya ƙare, ya ce a tara mai zo ya kwashe. Wata ran da ya kwashe robobin, wallahi sai da aka yi sati biyu ba kawo robobi ba, ruwan ba robobi, sai da aka roƙa aka samu ya dawo da robobin ma. Amma wannan ne an zo magana sai ce shi bai gane tafiyan ba ne. To baka gane ba da ka zo ka aje ruwa aka shanye, baka gane tafiyan ba? Ka so ruwa ka ga an shanye, ka ɗauka gobe ma ka so ka ga an shanye, illa da kake so me baka gane ba? Ka aje ruwa an ɗauka an sha, aka aje ruwa yanzu ko nan waje ka riƙa kawo ruwa kaga kana ajewa mutane na ɗauka suna shanyewa suna me kuma za kake so ka gane? Ka kawo kaga an shanye, to gobe ma ka kawo kaga an shanye, shi ma mutum bai gane ba malam Sani? To sai ya daina kuma ya ce bai gane tafiyar ba. Wace tafiya kake so ka gane? To ƙarya kawai za ka yi ta ganin mutane, sai ƙarya, mutum ya haɗa mutane kuma ya taimaka su ƙarya. Kuma su mutane in ba su san yadda aka yi ba su shiga abin da ba su sani ba. Ta magana ruwa mutum ya zo shi da kanshi ya ce shi zai riƙa sau ruwa, ya ɗauro gororin ne ya sau ruwa. To amma wai daga baya kuma ya je ya ƙi sauwa, ya ce shi wai bai gane to inda za, to ina za a tashi nan mutane su yi man rawan kwambo saboda an kawo ruwa, shine ka gane? Allah dai ka ba mu mafita. Mutum dai abin da zai iya, shi dai Allah mu ne ‘yan adam ake ɓoye ma manufa ko ake ɓoye ma kawamin kamin.
Abin da ke kwance cikin zuciyarka da ka ɓoye, ɗan adam ne kake iya ɓoye ma, amma ba Allah ba. Shi na sane da komi. In daidai mutum ya yi daidai ne, in ba daidai ba ne shi Allah ba a mai. In kuma inna Allah la yuhabi ahadan. Kawai daidai ɗin na ita ce daidai. Don haka idan Allah ya so mutum da wannan babban alkhairi ne ya san sunayen shi da sifofinsa, sai ya buɗa mai ƙirjinsa wajen fahimtar su, sannan kuma ya ba shi daman ya fahimce su ta hanyar taga ta ko windo na annabtaka. Fa idza arada ai ko fa idza warada alaihi shay'un minha, idan wani abu ya zo mai daga sunayen nan da sifofi, qabalahu bil qabuli, sai ya fuskance shi da karɓa kawai, ba gardama ba jayayya, tunda ya karɓe shi da can ko. Wa talaqahu bir rida, sannan ya gamsa ya karɓi wannan abu da hanyar ya gamsu, wa taslimi da sallamawa, babu jayayya. Wa za'ana lahu bil inqiyad, sannan kuma ya miƙa wuya ya jawo yadda aka ce a yi. Fastanara ay bihi qalbahu, daga nan sai zuciyar shi ta haske. Wattasa lahu sadrahu, ƙirjinsa ya buɗu saboda wannan haske. Wamtala bihi sururan wa mahabbatan, sannan kuma zuciyar shi sai ta cika da murna da kuma son Allah tabaraka wa ta'ala. Fa'alima annahu ay ta'rifun min ta'rifati Allah ta'ala, sannan bayan haka nan sai ya san cewa wannan sani ne ko fassara ne na fahimta game da fahimta Allah tabaraka wa ta'ala. Tu'rafu bihi ay ta'arufu bihi ilaihi ala lisani, ta'arrafa bihi ay ilaihi ala lisani rasulihi, wanda ya samu ganowa sani ne na Allah wanda ya gano ta dalilin koko akan harshen manzanninsa. Fa anzala tilka sifata min qalbihi manzilatal ghiza, sai ya ɗauki wannan sifa ta Allah tunda ya santa, ya sa shi a zuciya kamar matsayin abinci. Mun san kore bai rayuwa sai da abinci. Kai bayan nan ma a wanda sadda zai sa sunan ko ya sa sunan Allah din a ran shi, a'azama ma kana ilaihi faqatan, wato mafi girman ma abin da yafi buƙata ko lokacin da yafi buƙata shi, zai ɗauki sunan Allah nan da sifofin Allah ya sa su a cikin rai fiye da yadda yake buƙata abinci, fi sama da yadda yake son abinci. Wa manzilati shifa, sannan ya sanya shi a matsayin waraka, ashaddu ma kana ilaihi haja, a lokacin da yafi buƙata. Kamar yanzu mutumin da ke ciwo, ai lokacin duk maganin da aka bashi komin ɗacin shi yakan daure ya sha ne saboda me? Saboda fatan waraka ko? To wanda su son Allah da fahimta Allah ya shiga cikin zuciyar shi, to zai ɗauki wannan sanin Allah da son Allah nan fiye da magani ga wurin mai ciwo, fiye da abinci a wurin mai jin yunwa. Ka san ko akwai matsananciyar buƙata a wannan ko? To haka zai ɗauki sanin wannan sunayen Allah ya je yana son su a cikin rai. Daga nan fashtar da biha farahuhu, daga nan sai ya ƙara farin ciki saboda ya gane Allah, ya san sunayen Allah ya gano. Wa azuma biha ghinahu, daga nan sai wadata, sai ya ji ai shi ya wadatu ma in ya rasa komi a duniya ba komi, tunda Allah ya taimake shi ya gano Allah, ya gano sifa Allah. Wa qawiyat biha ma'rifatuhu, daga nan sai sanin shi game da Allah ya ƙara ƙarfi. Watma'annat ilaihi nafsuhu, sai ran shi ya natsu. Wa sakana ilaiha qalbuhu, zuciyar shi ta natsu zuwa ga wannan, ta ji nan tafi soma fiye da ko ina. Fajala min al-ma'rifati fi mayadiniha, daga nan sai ya zagaya wajen sanin Allah duk ɓangarorin da ake so, ko ta ina kawai ya cusa, yayi ta ƙoƙari yana ƙara neman ya gano Allah. Wa asama aina basiratihi ay ila riyadatiha, sannan bayan haka nan ya daga asalin idon basirarsa ya koma duk inda yake so, kawai yana so ya gano, ya goge idanun nan nashi saboda ya gano Allah. Wa basatiniha, sannan da lambunan wannan zuciyar tashi ko lambunan ran shi, litalaqi ko mina ku ya ce liyatayaqanuhu ko ai litayqinihi, saboda ya tabbatar bi anna sharafal ilmi tabi'un li sharafi ma'lumihi, wato darajar ilimi, darajar wata kololuwar da mutum zai sani duka yana bi ne ga sharan abin da mutum ya sani. Idan ka san abubuwa, ka gano, ka san Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan zai ƙara ma wani irin girma, wani irin daraja a cikin rai, ka ji ka ƙara samun wani babban matsayi. Wala ma'lumu ajallu wa azamu mimman Hadhihi sifatuhu. Babu wani ilimi wanda ya fi girma, ya fi daraja kamar wanda haka sifan shi take, wato yana ƙoƙari ya san Allah, wanda yana yin ilimi ya gano yadda za a ya san sunayen Allah, ya san sifofin Allah. Saboda haka abun nan ne, don haka in ya gano Allah da waɗannan sifofi, ya gano Allah da wannan daraja, to zai gano ashe kenan sanin Allah, sanin sunayen Allah, sanin sifofin Allah, mutum ya samu dama yana sifanta Allah da waɗannan sifofin, yana kiran Allah da waɗannan sunayen. Idan aka faɗi sifa Allah ko aka faɗi sunan Allah, zai ji shi har cikin ƙarƙashin ƙololon suwaidat, ƙarƙashin zuciyarsa zai ji sunan nan ya taɓo wurin. To wannan ba abin da ya fi wannan daraja, ba abin da ya fi wannan kuma girma wurin Allah. Ya fito ko? Domin Allah ɗin nan wa huwa dhul asma'il husna wa sifatil ula, shine wanda yake da sunaye wanda suka fi kyau kuma da sifofi waɗanda suka fi ɗaukaka. To wanda ya gano wannan, gwargwadon daraja abin da ka sani, gwargwadon darajar wanda ka sani, gwargwadon yadda kake ganin girmansa, gwargwadon yadda ka fahimci waɗannan sifofin, gwargwadon matsayin ka wurin shi. Ya fito ko? Na gwargwadon yadda ka gane Allah, kana tunaninsa, kana jin girmansa, kana ganin darajarsa a cikin zuciyarka, kana ganin kimarsa, kana kallon matsayinsa a cikin ranka, gwargwadon yadda kake a wurin shi. Ya fito? To kaga ko abin da zai kai ka kusa da Allah, abin da zai sa ta dalilin shi ka samu daraja, ta dalilin nan ka zo kusa da Allah, shi ba abin da ya kai shi girma. To shine sanin sunayen Allah da sifofin Allah. Wa kadhalika sharafuhu aidan bihasabi alhajati ilayhi, wa laysa hajatu al-arwah qattu ila shay'in a'zamu minha ila ma'rifati bariha wa fatiriha. Kun gani ko? Wa kadhalika sharafuhu aidan bihasabi alhajati ilayhi. Darajar mutum gwargwadon yanda yake da buƙatar wannan darajar, to yana samun ta ne gwargwadon yanda ya san sunan Allah, gwargwadon yanda yake sanin Allah, ya tunanin Allah yake a ranka, yaya kake ganin girmansa, ya kake ganin sifofinsa. To wannan bukatan, gwargwadon yanda kake ganin wannan darajar, girman abin da kake gani, to gwargwadon kai kuma girman ka wurin. Walaysa hadatul arwahu qattu ila shay'in a'zamu minha. Babu wata buƙata ta rayuka wanda tafi wannan buƙatar. Babu buƙatar da ta kai yau mutum ya gane Allah da sunayen shi da sifofinsa, yana tunani game da wannan. Don haka babu wata daraja a rayuka wanda tafi girma, tafi daraja, tafi kyan a nema ila ma'arifati bariha wa fatiriha, kamar mutum ya san Allah mahalicin shi, ya san wanda ya yi shi. Yanzu misali, in na ba da wani ɗan misali gajere ne, amma kuma walillahi al-mathalul a'la. Yanzu misali, idan aka ce an haifi ɗa, bai taɓa ganin baban shi ba, kuna ganin a rayuwa wata rana aka tambaye shi aka ce, "Me ka fi so a rayuwarka yanzu?" Me zai faɗi? Ya ce ya ga waye baban shi, ko ba haka ba ne? To baban shi ya halitta shi? Amma saboda alaƙar da yake da shi, in aka tambayi wannan yaron aka ce mashi, "A rayuwarka yau me kake so da za ka samu za ka ji daɗi?" Zai ce ga baban shi, ko ba haka ba ne? Ai uwa ba a shakkata dama, tun daga tanan ta haiho shi. Za su ce to in ko iyayen ne bai taba gani ba tun yana ɗan ƙarami, aka sace shi misali, ko aka kai shi wani wuri, sai aka tambaye shi wata rana aka ce, "Nan fa ba gidanku ba ne, asali sato ka aka yi, kana da uwarka, kana da ubanka," misali a wani wuri, menene buƙatar shi a lokacin? Ya san su ko ya ga iyayen shi, ce yana so ga iyayen su, ya ga iyayen shi, ko ba haka ba ne? To shine nan ake cewa bawa na gaske wanda yake da saiti ko da yake kan abun nan abu mai kyau, babu abun da yake buƙata a rayuwar duniyan nan yau wanda ya fi masa amfani a rai, wanda zai natsar da shi, ya kwantar mai da hankali, ya ji a cikin ransa kullum yana jin daɗi, ko da kowa baya ganin haka nan, kamar ya san Allah. Idan Allah ya taimaki mutum ya san shi, ya gano Allah tabaraka wa ta'ala, ba duk duniya ba wanda ya fi shi jin daɗi. Ka duba magabata da suka gane wannan, zaka ji suna cewa Allah ya ba su wata ni'ima wanda da sarakuna sun san wannan ni'iman, da su da 'ya'yansu, lajadaluna bisuyuf, da sun rinka yakan mu da takubba suna kakkashe mu don su same ta, amma ba su sani ba. Menene wannan ni'iman? Sanin Allah. Har nan muka karanta cikin littafin mu ne da Atur Rasul ashabihi, aka ce wasu bayin Allah sun yi tafiya, suka je wani wuri, Ba su da abin da za su ci, ba abin duniya ba ne gabansu. Su biyu ne jigajigan malamai, sai suka zauna wani wuri, ba abin da suke da shi sai busassar gurasa. Ta yi watanni, suka ɗauko ta, suka buɗe rawaninsu, suka aje, suka gutsutsura, suka gutsutsura wainan nan, suka gatsa, suna gutsutsura haka nan, suna murza, suka cici. Sai ɗaya ya ga alaman ɗaya zai ɗebo ruwa, shi ɗalibin ya ga babban malamin su zai ɗebo, suka yi rige-rige wajen ruwa, suka shiga tare. Ruwan nan har ya kama masu gwiwa. Suka kamfaci ruwan nan suka sha, suka kamfata suka sha, suka ce alhamdulillah, Allah mun gode ma Allah, ka ba mu wata irin ni'ima wanda da sarakuna da 'ya'yansu sun san wannan ni'ima da sun yaƙe mu da takubba don su raba mu da ita. Abinci ne ya dame su? Gane Allah suka yi. Ka dibi wanda yake cin busassar gurasa ta watanni, amma ya ci wannan yana gode ma Allah, ya shiga ya sha ruwa. Ka dibi dai ruwan da mutum zai ɗiba hannun shi a rafi ya sha, amma ya sha ya gode ma Allah, ya ce mun gode ma Allah da ka ba mu wannan ni'ima. Ya ce wannan kyauta da Allah ya ba mu, da sarakuna sun san da su da 'ya'yansu abin da Allah ya mana, da sun yaƙe mu da takubba. Ai kaga ni'ima ce ta ma'arifa, ni'ima ce ta sanin Allah suke magana, ba ni'ima ce ta wani abu ba. Ya dan fito ko? To wannan shine abin da ake magana. Don haka in mutum ya gane wannan sanin Allah ta waɗannan mishkat, ta waɗannan hanyoyi, to ba wanda ya fi shi murna a duniya. Ko da wasu na ganin kamar mutum na shan wahala, su ne ke kallon haka nan, amma shi a cikin ransa daɗi yake ji, murna yake ji, farin ciki yake ji, yana da kana'a. Ya ci bai ci ba, baka ma sani ba ma. Yadda kake ganin shi a fuska sai kai tsammanin ya fi ka jin daɗi, saboda wai kana ganin kamar ya ci wani abin da kai baka ci ba. To su abincinsu kamar yanda mala'iku ne, ambatan Allah da tasbihin Allah, su ba sa ci ba sa sha, amma wannan ambatan Allah ya zama masu kalgiza, kamar shine abincinsu. In ba su yi shi ba shine matsala. Sannan kuma ba sa barin shi, kamar yadda mu ba ma barin lumfashi, haka su kuma ba sa barin ambaton Allah, kuma suna jin daɗi akan wannan abin, daɗi suke ji da Allah ya zaɓo su cikin wanda suka san shi kuma suna ambatan shi. Ya fito ko? Wa fatiriha wa mahabbatuhu, da kuma mutum ya samu ya riƙa jin yana son Allah. In mutum ya samu son Allah, shi yasa ake addu'a, Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika. Idan aka samu wannan, an gama samun daraja. Ko jiya mun yi wannan magana ko? Wa mahabbatuhu wa dhikruhu, idan ka samu kana son Allah, kana yawan ambaton Allah, duk sadda ka tuna da Allah, ko da tasbihi ɗaya kai ka ce subhanallahi, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Menene dalili? Allah ne ya ambace ka cikin bayinsa, yana so ka ambace shi shi ma, saboda haka kai ka samu daraja. Inda bai so ba za ka yi ba. Ba nan muka yi magana ba, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, aka ce wani yana zaune yana tasbihi, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, ya zo ga Annabi Suleiman yanda ya fito da tawagashi, an rufe, sun rufe gabas da yamma, kudu da arewa gaba ɗaya. Ya ce lalle Annabi Suleiman shi kan iyalan Dawudu ba abin da ba kuka rasa, an ba ku komi. Shi kuma ya ji, ya ce masa, bawan Allah, ci gaba da tasbihinka. Kaga wanda ya ji ranar lahira ya samu tasbihi ɗaya ya shiga littafin shi, ka samu ka ce subhanallah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce Allahu akbar, ko la ilaha illallah, an rubuta ma ita a cikin littafi, to ya fi duk abin da aka ba gidan Dawudu alaihi salam. To ashe kaga ko in aka ce maka ka samu ka yi tasbihi guda ɗaya a rana, ko ka ce subhanallahi so ɗaya, ko la ilaha illallah so ɗaya, ka gama samun kyauta. Wal ibtihaji bihi, sannan kuma mutum ya riƙa jin annashuwa, yana murna in ya samu ya kira Allah, in ya samu ya tasbihi. Ranan da kuma mutum bai ambaci Allah ba, sai ya ji a jikin shi kaman kifin da ke cikin ruwa aka ciro shi gaba. Ya zai ji kuma ga tsananin ranar nan. Malam Sani? Kifi yana cikin ruwa aka ciro shi gaɓar teku, kuma ran nan ana tsananin rana, kana ganin ya kifin nan zai ji? To kamar haka wanda ya saba da ambaton Allah yake ji in bai ambaci Allah ba. Ba mu kai wurin ba ne, shi yasa ba ma ji. Inda ake son mu je din ne wallahi ba mu kai ba. To fatan da muke kafin mu mutu Allah ce muke mu mu kai wurin. Amma wanda ya saba da ambaton Allah, daɗin Allah ya shiga zuciyar shi, Radda bai ambaci Allah ba, ji yake kaman kifin da aka cire shi daga ruwa. To mutum ya kai wurin kenan, ya kai inda ake so ya kai, ya kai cikin wanda suka san Allah. Ba abinci ne magana ba, ba abinci ne matsala ba. Sabon annabi ba wai azumi suke ba, sukan yi kwanaki ma ba su ci abinci ba. Mu abin da muka ɗauka kawai more ma rayuwar nan, mu ci mu sha kawai mu bacci, ba shi ba ne. Kuma wannan idan har tunanin mu kenan, to mun dawo daidai matsayin dabbobi, ba mu da bambanci da dabba. In dai tunanin ka iyakar ka ci kawai, ka ci abinci, ka sha, ka ji daɗi, kai bacci, wallahi baka da bambanci da dabba. Shi ne mutum aka ce ya dawo manzilatul hadid, manzilatul baha'im. To mutum ya dawo ƙasa kenan. Da mutum yana ƙololuwa, amma da tunanin shi ya koma tunanin shi kawai ya ci abinci, ya sha, ya bacci, to ya taso daga sama, yanzu ya dawo manzilatul hadid, man ƙasa ƙasa, matsayin dabbobi kina. Mutum yana musharaka shi da dabbobi kawai. Ya fito? Amma wanda ya kai inda ake so, to duk da bai ambaci Allah ba, ran nan zai ji akwai wata masifa tare da shi. Kamar dai na baku misalin nan, kamar ran da kifi yana tsananin cikin ruwa, ƙarƙashin ruwa, aka tsamo shi aka aje shi bakin gaba, ga tsananin rana, inda zai magana ran nan, in ya gama masifar da ya ji, da bata da iyaka. To haka bayan Allah suke su. Shine nan ya ce wal ibtihaji bihi wa talabul wasilati ilaihi wa zulfa indahu. Daga nan mutum sai ya ga kullum me yake nema? Tsani ko hanyar da za ta kai shi kusa da Allah. Wa zulfa indahu, ya samu kusanci wurin Allah. To in ya samu wannan, magana ta ƙare. A nan ne wasu suka zame. Daga nan sai suka ce to shikenan ma, in haka ne ba maganan wata bauta ba. A'a, ai bautai ita ce mutum zai ta yi har ya samu ranar da za a karɓe shi, a karɓe shi kai wannan matsayin. Wala sabila ila hadhihi, to kuwa ku ji, ba hanyar da za ta kai mutum ga wannan matsayin illa bi ma'rifati awsafihi wa asma'ihi, har sai lokacin da mutum ya san sunayen Allah da sifofin Allah. Lokacin da mutum zai kai wannan shine kai kololuwa. Fa kullama kana al-abdu biha a'lam, kuji, duk lokacin da bawa ya kasance ya fi sanin waɗannan sunaye da sifofin Allah, kana billahi a'rab, to sannan ne ya fi sanin Allah. Walahu atlab, sannan ya fi kowa ya fi neman zuwa wurin Allah. Wa ilaihi aqrab, sannan ya fi kusa da Allah. Kun gane ko? Duk sadda gwargwadon yanda ka san sunayen Allah da sifofin Allah, to gwargwadon lokacin yanda ka san, gwargwadon yanda ka ƙara sanin Allah, gwargwadon yanda za ka fi neman Allah ka samu zuwa kusa da shi, gwargwadon yanda ka fi kusa da shi. Wa kullama kana laha ankar, duk lokacin da bawa ya fi musun sunayen Allah, bai damu da koyansu ba, kana billahi ajhal, to a lokacin ya fi jahilta Allah, zai zama bai san Allah ba. Wanda bai san Allah ba ko shine muntahal asara. Wa ilaihi akrah, kuma daga nan zai fi kin Allah ma, baya son duk abin da zai zo da shi kusa da Allah. Wa minhu ab'ad, daga nan zai fi nesa da Allah, dan haka ba ruwan Allah da shi. Allah sai ya ƙyale shi kawai, ina ya fada ina ya fito, bai ba ruwan Allah da shi. Ya fito? Wallahu yanzilu al-abda min nafsihi haythu yanziluhu al-abda min nafsihi. Kun gani? Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu al-abda min nafsihi, Allah yana saukar da bawa a wurinsa, a matsayinsa, haythu yanziluhu al-abdu min nafsihi, gwargwado yanda shi bawan ya saukar da Allah wurinsa. Ban sani ba ko an gane, Malam Sani? Yanda bawa, gwargwadon yanda bawa ya ɗauki Allah a ransa, to haka shi ma bawan yake a wurin Allah. Shine nan aka ce Allah tabaraka wa ta'ala yakan saukar da bawa a wurinsa, wato ya zama yana da matsayi, yana kusa da Allah, gwargwadon yanda shi ma bawan ya ɗauki Allah a wurinsa. Idan Allah na da daraja, na da ƙima, kana son shi, kana son haɗuwa da shi, to kai ma kana da ƙima a wurinsa, kuma yana son haɗuwa da kai fiye ma da kai. Domin an ce mana can wurin, in ka kusanci Allah da wannan, shi sai ya kusance ka da wannan. In ka fuskance shi kana sauri, shi sai fuskance ka yana sassarfa. Wannan ma'anawi ne na yanda za ka nuna yadda ka ɗaukai shi, sai ya ƙara mama. Ya fito? Wanda ko ya riƙonsa kai na kashi, ya yi watsi da maganar Allah, shi ma haka yake abad. Da haka yadda bai ɗauki Allah bakin kowa ba, shi ma wurin Allah ba ruwan Allah da shi, duk da Allah shi halitta shi. Wa man kana li dhikri asma'ihi wa sifatihi mubghidan, kaji, wanda duk ya kasance in an ambaci sunan Allah ko an ambaci sifofin Allah fushi yake yi, baya so ya ji wannan.
Wa anha nafiran mutanafiran, yana gudun ya ji sunayen Allah, yana sa wasu ma su guji sunayen Allah, baya so. Fallahu lahu ashaddu bughdan, to Allah ya fi kin shi fiye da kin da yake ma Allah, shi ma Allah baya son shi. Wa anhu a'zamu iradan, kuma Allah ya kau da kai da shi daga gare shi fiye da shi yanda ya kau da kai. Kuma mutum zai ga abin wata rana kaman ƙarami ne. Kalli waɗancan mutanen da aka yi magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun taho su uku, ko ran nan sai da Malam Bakar ya tunatar da mu game da su. Ai kaga zuwa suka yi kawai suka ga ana karatu, ga sabon manzon Allah sun yi halka, annabi na kallon suka taho su uku. Guda ɗaya ya zo ya ga ga fili, shi ma ya shiga ya zauna. Guda ɗaya ya ga fili ya cika, shi kuma ya koma baya ya zauna. Shi kuma guda ɗaya ya ga inda aka taho kawai sai ya juya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sai ya ce, bari in ba ku labarin mutanen nan guda uku. Wannan ya zo ya ga ana ambaton Allah, ana tunatarwa, ana abun nan, shi ma ya shiga yana so ya shiga, shi ma Allah na son shi. Wannan ya zo ya ga ana yi yana so, amma yana jin kunya kada ya takura ma mutane, saboda haka sai ya nemi wuri ya zauna a baya, shi ma Allah yana jin kunya yi masa azaba. Shi ko wannan da ya zo ya ga abin da za a yi sai ya ɗauke kai, ya kau da kai saboda bai so, shi ma Allah ya ɗauke kai daga gare shi wajen yi masa rahama. Ba ruwan Allah da shi. To auna, malamai suka yi ta maganganu, aka ce ko haka yake, ko dai dama munafiki ne, ko dai wane ne, san mihi ma shi ta ko ma wane ne, amma dai abin da ya nuna shi ya ja mai aljaza'u min jinsil amal. Haka aiki shi ke nuna mai mutum zai yi, me kake so a biya ka da shi, kai za ka yi aikin. Saboda haka wannan kenan, fallahu lahu ashaddu bughdan wa anhu a'zamu iradan, sai Allah shi ma ya fi kin tsananin fushi da mutum da kau da kai. Walahu akbaru maqtan, kuma Allah zai ƙi mutum fiye da ma shi yadda ya ƙi. Hatta ta'udal qulubu ala qalbaini, daga nan ne har zukata ma sai su koma a samu zukata kala biyu. Daga wannan matsayin ne za a tantance zukata, sai a mai da zukata yanzu zukata su soma kala biyu. Qalbun ay qalbaini, ko qalbun ay wannan wa qalbaini kenan. Mina ku ya ce ay qalbun dhikrul asma'i wa sifati quwwatuhu wa hayatuhu wa na'imuhu wa qurratu ainihi. Zuciya kala ɗaya kenan. Wata zuciyar sai ta koma dhikrul asma'i, ambaton sunayen Allah, wa sifati, da sifofin Allah, quwwatuhu shine ƙarfinsa, da ya ji kawai sai hankalinsa ya kwanta. Wa hayatuhu, rayuwarsa ne. Wa na'imuhu, kuma shine jin daɗinsa, wa qurratu ainihi, shine abin da yake gani ya ji daɗi. Da ya ambaci Allah, zuciyar nan ta riga ta koma ba abin da take so banda ta ji ta ambaci Allah, ba abin da take so banda ta ji shine rayuwarta. Shine kamar yadda dai na baku misalin kifin nan, ku riƙe shi sosai. Kifi in yana cikin ruwa, irin daɗin da yake ji, Allah kada ya san iyakar wannan. Lokacin da aka raba shi da ruwan nan ko aka kawo shi gaba, ga tsananin rana, ran nan ko bai mutu ba, masifar da yake ji Allah kada ya san iyakarta. To kamar haka mai yawan ambaton Allah yake, duk ran da aka raba shi da ambaton Allah yakan ji masifa fiye da ta kifin nan. Misali kawai na kawo, lillahi mathalul ala. Law faraqahu ay dhikruha ay tarfata ainin, da za a ce ambaton Allah nan ya rabu da shi daidai da kiftawar ido, kun ji ko? Ambaton Allah ya rabu da irin wannan zuciya, da ambaton Allah zai rabu da zuciyar nan daidai da kiftawar ido, wa mahabbatuha, da son Allah nan ya rabu da shi lahazat, a ce lokaci ɗaya ɗan kiftawar ido, lastaghatha, da ya nemi agaji ya ce, ya Allah ka maido man da wannan abu, ya Allah ka dawo man da wannan abu. Kuna gane karatun nan ya jama'a? Zuciya wadda take da wannan, in ta rabu da Allah daidai da ƙiftawar ido, ta ji bata ambaci Allah ba, bata tuno Allah ba, bata samu ta ambaci Allah ba, ko wani wuri ne ta zauna ta ji ba wannan, za ta yi ƙoƙari ta bar wurin. Ku diba lokacin da muke karanta Dumu Salihin da wancan kissan baiwa, baiwa ce fa mai ita ya tafi da ita kasuwa, ya je da ita kasuwa, ya ce ki tsaya nan, zan je kasuwa in yi sayayya. Don su magabata masu mutunci ne. Idan mutum zai tafi kasuwa, tunda zai je ya sayayya, ai kasuwan nan wuraren sai da abubuwa daban-daban ne, to sai tafi da baiwashi, ko dan ta riko mai kayan, ko dan in an je inda yake so ya sayi wani abin ba zai iya saye ba, sai ya tura ta da ta shiga wurin ta sau ta dawo. Sai ya tsaye da bai wannan, ya ce ta tsaya nan har sai ya dawo. Ya je ya yi saye-sayen shi, ya yi saye-sayen da zai saya, ya yi saye-sayen da zai saya, ya dawo.
Kawai sai bai tadda ta wurin ba, ta tafi. Ya yi fushi, ya biyo gida, sai tadda ita ta dawo gida. Ya ce, ke da na zaunar da ke a wuri kaza na ce ki tsaya, sannan bayan haka nan kika gudo kafin in dawo, lalle kin yi man laifi. Ya ce ya haƙuri, kafin ka zartar da wani abu bari in ba da uzuri na ka ji da yasa na baro wurin. Ta ce wannan wurin da ka aje ni, tun da ka banni wurin nan ban ji wani ya ambaci Allah ba, shi yasa na ji tsoron kada masifa ta sauko ta haɗa da ni, kuma ka gani dukiyar ka ce, in na tsaya aka yi asarar dukiya ba daɗi ba, na tsoron kada masifa ta faɗo ta haɗa da su da ni in ma asara. Da ya ji wannan maganan ya sunkuyar da kai ya yi kuka, sai ya ce ke bai cancanta ki zama baiwa ba ma, na yan taki, ki je ki rayuwarki kawai da ke so. Ita kuma ta fashe da kuka ta ce na ja ma kaina masifa. Ta ce in zauna ƙarƙashinka ina baiwa na ya fi man in tafi wurin kowane ne ina ɗiya, saboda a nan na koyi ambaton Allah, a nan nike jin karatun ƙur'ani, a nan kake sallah, ni kuma ina bin ka da daddare ina koyan karatu, ina nafila, ina bin ka. Na ka gara in zauna ina baiwa ƙarƙashin ka har rayuwata ta ƙare, da in rabu da kai in je wani wuri ina ɗiya in samu akasin wannan. Ya kaga wannan baiwa, Malam Sani? Sannan muka yi maganan wanda aka saida ta. Ita fa mai gidan ya zo masifa ta samai, ba kuɗi ba wadata, in ka matsu sai ka matsa ma kayanka. Da ya matsu sai kama bai wannan ya je ya sayar, ya saida ma wasu. Ita kuma baiwa da dare ya yi ta tashi lokacin sallah ya yi, ta ji su ba su tashi ba, ta je ta kwankwasa masu ta ce ku tashi lokacin sallar dare ya yi, lokacin raya dare ya yi. Suka ƙi tashi, ta ƙara tada su, suka ce mata ke mu fa ba ma sallan dare, mu kawai muka yin sallah ne kawai gari ya waye. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ta shiga masifa, ta kwana kuka. Gobe da safe ta koma wurin shi tana kuka, ta ce mashi na shiga cikin masifa wadda ban taba shiga ba. Ya ce menene ya faru? Ta ce gidan da ka sai da ni ba sa sallar dare, ni ko na saba nan gidan kullun da dare ya tsala da ka tashi, in ka tashi nan zaman tashi kenan mun kama bauta Allah, to can gidan su ba sa tashi da dare. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to masifar da kika shiga yanzu ta fi masifar da ta sa ni sai da ki. Malam Sani kaji, masifar da kika shiga yanzu ta fi masifar da ta sa na sai da ki. Saboda haka sai ya je wurin wanda suka saya, ya ce a mai iƙala. Iƙalan nan shine a dawo mai da baiwai ya maida masu da kuɗinsu. In kuma ba haka ba ya ce to ai cinikinta yanzu ai mata farashi na yau ya saya ya biya. Ya ce domin masifar da ta shafe ta tafi wadda ta shafe, masifar ta zauna gidanku yanzu tafi masifar ni abin da ya sa na saida ta. Su kuma da Allah in kai abu saboda Allah shi kenan, sai kuma su kuma suka ce a'a mu yanzu ma ko ba kuɗi kama bawan bai wannan ka tafi da ita, mun ban ma kyauta da kuɗin da ita duk mun ban ma. Wannan baiwa mai tada mutane sallah ba ma son ta. Ya ka gani? To shine bayan Allah in sun zo mutuwa da abin da suka yi suke kallon ya za a yi tinƙahonsu neman wani abu da suke ganin ko za a yi masu rahama ta dalilin shi, to sukan tuno ne me suka yi, me suka aikata. Amma ba komi ya dan fito ko? Saboda haka su waɗanda suka saba da ambaton Allah, waɗanda suke kiran Allah ko da yaushe, suka saba da kiran sunayen shi, suka saba da maganar sifofinsu da tunani, wannan shine ƙarfinsu, shine rayuwarsu, su ne ni'imansu, shine abin da suke gani su ji daɗi. Duk kosar da wannan ya rabu da su ko daidai da ƙiftawar ido ne, ko son yin wannan abin ya rabu da su ko daidai da ƙiftawar ido ne, lastaghatha, sai su koma suna neman agaji. Ya Allah mun shiga cikin masifa. Suna cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya man da ke tabbatar da zukata ka tabbatar da zuciya akan addininka, ka tabbatar man da zuciyarka akan addini. Wato kenan mutum yayi nisa yanzu, ya zame har ya gano yayi nisa daga Allah. Ya fito falisanu halihi yaqul, dan haka lokacin ko bai magana ba, lisanin halinsa yana cewa yuradu minal qalbi nisyanukum wa ta'abattiba'u ala naqili. Yace ana so zuciya ta manta da ku. Wasu abubuwa masu zuwa na saƙe-saƙe suna zo mana har suna son mu manta da ku. Allah kenan suke magana.
Wa ta'abat tiba'u anal naqili, amma ɗabi'a ta ƙi yadda akan wanda ke ɗauko wannan abun, wannan mai jawo wannan tunanin ma ɗabi'a ta ƙi yadda ta bi shi. Na ɗabi'an mu ta ƙi yadda ta rabu da ku. Kaga kenan wanda ya rabu da Allah ya shiga masifa, wanda ya rabu da Allah ya gama asara. Wa yaqulu, wani yana cewa idza taqadaitu al-fuadu tanasiyan alfaitu ahsha'i bidhaka shuhaha. Yace idan zuciyata na kai ƙararta saboda tana son ta manta da maganar Allah, ta manta, tana so ta manta, zuciyata tana so ta manta da Allah tabaraka wa ta'ala, alfaitu ahsha'i bidhaka shuhaha, sai in samu zuciyata can ciki ciki tana rowan yin wannan abun, tana rowan a ce ta yadda da amanta da Allah. Duk lokacin da zuciyata take ƙoƙari ta kai ga tana so ta manta, ta kai maganan abun nan, to zuciyata sai ta koma tana rowa, ba ta yadda da wannan abun, ba za ta yadda ba. Ya fito ko? Suna tana rowan ta ce ta manta da Allah, ba za ta yadda ba. Wa yaqulu idza maradna tadawaina bi dhikrikum wa natruka dhikra ahyanan fanantakisu. Yace idza maradna, duk lokacin da muka yi rashin lafiya, suke cewa, wannan fa masana ne ke magana, ya ce mu duk lokacin da muka yi rashin lafiya muka ji zuciyarmu ta rasa jin daɗi ba kwanciyar hankali, tadawaina bi dhikrikum, muka nemi magani ne mu sha da ambatonku, sai mu kama ambaton Allah. In kuma gwada ka gani, kai ma yi, ban ce gwadawan ce ba daɗi, amma dai in ka ji damuwa, ka ji ka rasa inda za ka sa kanka, zauna da gaske kai ta cewa la haula wala quwwata illa billah, ka ji kuma ka yadda da gaske har ranka, ka ji abin da za ka ja ranka. Ko ka ɗau Qur'ani ka karanta, baka gama ba har cewa aka yi ma misalin karatu ba ma Qur'anin duka ba ma, ka tauki ma duk abin da zaka ɗauka. Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam aka ce fa ma qara suratu Yusuf mahzunun, babu wani mutum da zai karanta suratu Yusuf mai bakin ciki, duk wani mai bakin ciki wanda ke cikin damuwa ya ɗauki suratu Yusuf yana karantawa, kafin ya gama karantawa an raba shi da bakin ciki. Wannan sura ɗaya kenan. To balle Qur'ani, idan kana cikin bakin ciki ɗauko suratu Yusuf ɗin ka karanta, kaddara ma duk ma maganganun da wasu za su yi, ɗauki Qur'anin ko ma ina tauki ka karanta, ba shikenan ba. Shifa'un ne wa rahmatun lil mu'minin, ko ta ina. Wani nazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahma. Shi Qur'anin duka gaba ɗaya, duk ko ma ina ne, kyalama duk masu cewa can bai yi ba, can bai yi ba, karanta Qur'anin, ai ba mai shakka Qur'anin duka gaba ɗayan shi, duk inda ka karanta waraka ne ko? To karanta, ɗauki Qur'anin ka karanta ka gani. Illa iyaka zuciya ce ga abincin da take so kuma ana ba ta dafi, ga wanda take so ta ci, wanda a ɗabi'a in ta samai ko ka sani ko baka sani ba ta yi haske ta ji daɗi ta, to amma ba shi take samu ba. Shine nan fa natruku dhikra ahyanan, ya ce mukan ba ambaton Allah wani lokaci mu bari, ha fa nan take so sai mu kaskanta mu koma ƙasa kawai, daga nan mun zame, daga nan abu ya lalace. Wa min al mahal an yadhkura al qalbu man huwa muharibun li sifatihi, zai wahala ya zama misali qalbu man yuharib man huwa muharibun li sifatihi, zai wahala ya zama na zuciya wanda yake yana mai fito na fito da Allah kuma a ce riƙa ambaton Allah, zai wahala. Duk wanda yake faɗa da Allah zai wahala ya zama na mutum zai riƙa jin ma zai ambaci Allah kwata kwata ba zai yi ba. Nafirun an sama'iha, wanda bai so ya ji ma sunayen Allah, yana kyaman su ya ji su. Mu'ridun bi kulliyatihi anha, yana kauda kanshi ma daga sunayen ambato. Za'imun anna salamata fi dhalika, yana riya cewa wai zama lafiya shine kada riƙa ambaton Allah. Kalla wallahi, har abada wanda duk ya bar Allah ba zai zauna lafiya ba abadan. Ko shi yana ganin yanzu ya fara, kafin ya gama zai gane cewa yayi kuskure. Duk wanda ya nesa da Allah sai yayi nadama, in ma yayi mai sauƙi to yayi ta a nan duniya kafin a je lahira. In ko ba haka ba sai yayi nadaman da ba ta da amfani. In huwa illa aljahalata wal khizlan, wannan ba kowa ba, komi ya kai mutum wannan ba sai jahilci da tabewa. Wal irada anil azizir rahim, daga kau da kai kuma da kau da kai daga wanda yake mabuwayi mai rahma. Falaysa alqalbu sahihi qattu ila shay'in ashaqqu ko ashwaq minhu ila ma'rifati rabbih ta'ala. Zuciya mai kyau kwata-kwata babu wani abu da tafi bege tafi buƙata kamar ta san Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa sifatihi, da sifofinsa, wa fa'alihi, da aikace aikacensa, wa asma'ihi. Ba zuciya wadda take mai lafiya, ba abun da tafi buƙata, ba abun da tafi so, tafi bege, tafi son ta haɗu ko ta san shi kamar sanin Allah tabaraka wa ta'ala da sifofin shi da sunayensa. Wala afrahu bi shay'in qattu ka farhihi bi dhalika. Babu abun da ya sa zuciya farin ciki ko mutum ya fi murna kamar ya samu sanin wannan. Idan mutum ya samu sanin Allah da sunayensa, yakan yi murna fiye da kowane. Wa kafa bil abdi aman, kuji, ya ishi bawa kuwa makanta, bawa ya kai ƙololuwa wajen makanta, wa khizlanan, da rashin arziki da taɓewa, an yadriba ala qalbihi saradiqul iradi anha, ya sanya ma kanshi wata katanga wanda za ta tare shi daga sanin Allah da sunayen Allah da sifofin Allah. Duk mutumin da ya sa ma kanshi katanga ko ya sa ma zuciyar shi katanga, ya tare ta daga sanin sunayen Allah, daga sanin sifofin Allah, da lura da waɗannan sunayen da sifofi, wannan ba wanda ya kai shi asara. Allah ka tsare mu. Ba wanda ya kai shi rashin arziki, ba wanda ya kai shi taɓewa. Wal iradu anha wan nufratu, da yadda zai ji yana kyama, yana gudu, wa tanfiri, da koran ma mutane daga wurin, wal ishtighali bima, da kuma shagalta da wani abun da wanda ka bima law kana haqqan, wato in ma da wannan abun gaskiya ne, lam yanfa illa ba'da ma'rifatillahi ta'ala wal imanu bihi, ba zai amfani mutum ba ko da ma abun gaskiya ne. Sabanin ma wannan, ko da wani abun da zuciya za ta je ta ɗauka ma da gaske ne yana da amfani, to ba zai amfani mutum ba illa ba'da ma'rifatillahi ta'ala wal imanu bihi wa bi sifatihi wa asma'i, sai bayan mutum ya san Allah, ya yi imani da Allah, ya san sifofin Allah, ya san sunayensa. In ba ka ba, ko ya riƙe abin ba zai mai amfani ba. Ya fito? Wannan ita ce qalbul awwal. Wal qalbu thani, akwai ta biyu, zuciyan ta biyu kala biyu ne. Ba ya ce za a wayi gari zuciya ta zama kala biyu ba? Qalbun madrubun bi siyatil jihala, akwai zuciyar da ita tana fama da bulalan jahilci, ko ta ina jahilci ke laftatta. Zuciya ce amma ko ta ina jahilci ya riga ya baibaye ta, ya naɗe ta, ko ta ina ya dabaibaye ta, ya ci kwikwiye ta. Fa huwa an ma'rifati rabbih wa mahabbatihi masdudun. Allah ka tsare mu. Wannan zuciya game da sanin Allah ko son Allah, an riga an toshe mata hanya, an tare ta. Wa tariqi ma'rifati asma'ihi wa sifatihi kama anzalat alaihi masdud. Sannan sanin hanya ma, ta san hanya ma wadda za ta san sunayen Allah da sifofin Allah kamar yadda kama unzilat, kamar an yadda aka saukar zuwa gare shi, ita zuciyar ta gane, masdud, an tare shi, ba hanya, an riga an toshe hanyar, babu yadda za a yi. Qad qammasha shubuhan min al-kalam al-batil, ya riga yayi wata riga, ya sa riga ta shubuhohi akan maganganu batattu kawai su suka ya baibaye jikinsa kenan, ya rufe jikinsa, ya sa tufafi na shubuha, ba abin da ke cikin zuciyarsa banda shirme. Wartawa min ma'in ajinin, sannan bayan haka nan ya sha ruwa wanda yake gurɓatacce mai ruwan gishiri ba daɗi, ya sha ya ƙoshi da wannan ruwan. To wanda ya sha ruwan da ba daɗi ya ƙoshi, ruwan zartsi ya sha ya ƙoshi da wannan shirmen. Na haka ka ji magana daga wurin shi ta fito mai kyau. Shuka ko shuka ce ba ta fitowa da ruwan gishiri. Idan yanzu kana da lambu sai aka zama ba ruwa, sai ka riƙa ɗebo ruwan gishiri kana watsa masa, mutuwa zai yi, ba yadda za a yi tashi wannan gonan, sai ta mutu. To wannan kama ka zuciyar shi take, ya riga ya ƙoshi da ruwan zartsi, don haka duk abin da ake so a nuna mai ne ya fahimta ba zai fahimta ba. Gairu ta'ilin, wanda babu wani amfani da shi. Ta'ujju minhu ayatu sifati wa ahadithuha ila Allah ajijan. Shi idan ya ji sifofi ko sunayen Allah, idan aka sa su aka gaya mai, jin su yake kamar ana mai wani surutu kawai, ana mai maganganun da ba su da ma'ana. Wa tajujju minhu ila ay munazziluha dajijan mimma yasumuha ay tahrifan wa ta'tilan. Idan aka gaya mai wasu sunayen da sifofin Allah, to idan ya zo ya koma yana kallon wanda ya saukar da sunayen, ba abin da ke ƙara mai wannan sai surutu. Ji yake kawai kamar hayaniya ke masa. A gaya mai sunayen Allah, a gaya mai sifofin Allah, bai fahimta komi.
Ji yake kawai kama na mai wani surutu kawai, kamar irin sautin dabbobi, kama na gaya mai hayaniya kawai yake ji a ransa, saboda bai gane ba. Saboda haka kullum haka yake. Mimma yasumuha tahrifan, wanda yusammunaha ko yusammi mina ku ya ce mimma ay yasu ko yasumuha tahrifan, wanda daga wannan zai sa ma rai ya sa mata dafin ko karkatar da kalmomi. In an zo a baka ce gashi, sai koma karkatar da abin. In an gaya mai ga gaskiya ya kore. Wa ta'tilan wa yu'awwilu ma'aniha taghyiran wa tabdilan. Sannan duk abin da aka gaya mai na ma'anan sunayen sai ya juya su. In an ce mai kaza ya ce kaza. A ce Allah tabaraka wa ta'ala yana zuwa ila sama'id duniya, yana zuwa sama ta duniya zuwan da ya dace da shi, sai ya ce kaman yaya, ya fara tasiri, ya fara tawili, yana cewa to yanzu nan ƙarfe nawa, sai ya duba agogo, nan yanzu misali muna ƙarfe nawa, ƙarfe 8 ko misali, sai ya ce to in ƙarfe 8 ne yanzu a Saudiya ai ƙarfe 10 kenan. Naka lokacin da mu alfijir zai fito mana, sadda thuluthul akhir zai fito mana, to sannan thuluthul akhir ya fito a Saudiya, kaga da bambanci ko? Sai ce to yanzu ya fito can ne, sai kuma ya fito nan, sai ya fito nan, shikenan ka ce Allah da yawa ya fito? To shikenan sai Salihul Uthaymin ya ce kaga mai irin wannan tunanin, abin da ya sa baya gane wannan karatun, sifanta Allah yake yi da sifar ‘yan adam. Da ya ɗauki sifar Allah yadda ya ce laisa kamithlihi shay'un, kamar yadda ba a yi kama da shi ba a zatinsa, haka kuma ba wanda zai kama da shi a aikinsa. To ba shikenan ka huta ba? Ya fito? To haka zai yi. To haka zai ta zuciyar shi za ta bashi waɗannan duk abin da aka faɗi na nasi, aka ce annabi ya ce, sai ya ce ya duba, a duba a gani. Daga nan ƙarshen ta sai ya koma ya kore, daga nan ƙarshen ta sai ya koma ya kore da abun nan ba. An ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, sannan an zo cikin Qur'ani aka ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawma menene ya ma ayan take, qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Sai ya ce ya za a yi ma a ce hannu, yanzu saman nan da ƙasa gaba ɗaya a ce hannu ne zai damƙe su ranar kiyama, ƙasar na a ce a damƙe ta, sama kuma a ce a damƙe ta a riƙe a hannu kamar irin wannan. Sai ya ce wannan wani irin hannu ne? Sai ya ce fara takayifi, sai fara cewa kaifa, ya za a yi wannan hannun ya kasance, ya za a yi irin wannan hannu, to wannan wani irin hannu kenan. Da ya ga girman mai zatin, ya ga cewa mai zatin nan babu wata halitta da take kusa da shi, babu wadda ta yi kama da shi, tunda an ce shi mai girma ne, an ce wa huwal aliyul azim, duk inda kake tunanin girma Allah ya wuce nan. To na an ce ma hannun shi kuma zai wannan me, tunda dama yana da girma, ko ba haka ba? An yi magana an ce kafarsa, diddigensa, kursiyunsa, wannan kursiyun nan wasi'at samawati wal ard, ta gama abin wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ko kursiyunsa inda za a ɗauki sammai da ƙasa gaba ɗaya a sanya su akan kursiyun nan, to kaman kayar da zobe ne a sahara. Malam Sani, na baka wani wuri. Kursiyun Allah tabaraka wa ta'ala idan aka ɗauko sama da ƙasa aka aje ta gaban kursiyu, to wannan abun sama da ƙasan nan za su koma a wurin kursiyun nan kaman an yadda zobe a daji. Zobe ko kwandalan nan, wannan ya kwandala irin farar nan ta da, ka wurgar da ita a daji, ina ta ɗauka, ina ta tsare. To sai aka ce maka kuma kursiyun nan fa wurin da yake sa diddige ne. To yaya zatinsa? Foka tasawuri na. To in ka san wannan, me matsalar ka dan an ce maka kuma in an je wuta ranar kiyama za a riƙa tambayan wuta ana cewa halim talati wa taqulu hal min mazid. Wannan a cikin kitabut tauhid sai da shi malamin ya sa shi a ciki, yake cewa Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wannan in an je lahira wuta za a zuba mata mutane, za a zuba mata mutane, za a zuba mata mutane, ta haɗiyewa har sai an kai ga Allah ya tambaye ta, ya ce halim talati, wai wuta kin koshi kuwa? Ta ce hal min mazid, akwai ƙari ne? An ce akwai ƙari, in ko tuwo ka ba mutum ya ce ka ce ka ƙoshi, ya ce akwai ƙari ne, in ka ba shi ƙari me zai yi? Aka ce haka za a yi ta zuba mata mutane tana lankwamewa, a yi ta zuba mata mutane tana lankwamewa, har sai Allah ya ɗauki diddigen shi ya ɗora kan wutan, sai ta riƙa cewa qat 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 qat, ya isa, ya isa, ya isa, a bari haka na, bari haka na. To ya za a yi ka suranta wannan diddigen? Ba ka yi, ba ya surantuwa, fauka tasawurina. To kaga in ka tashi kawai sai ka koma.
To abin da ke sa mutum ya shiga wannan baharul ta'wil ɗin, ya riƙe waɗannan tawilolin, rashin sanin wa ake magana kan shi, rashin sanin sunayen shi, rashin sanin sifofinsa. Ya fito? To in zuciya ta zama ta biyun nan, babban abin da ya ja ta shi jahilci ne. Shine na abin da ake magana. Ya fito? Saboda haka ya ƙoshi da ruwa, gurɓataccen ruwa, ya ƙobi da abin nan ba, wa tahrifan wa tabdilan qad a'adda li daf'iha anwa'an min al-udadi. Yayi tanaji, tanaji mai yawa saboda tunkuɗe waɗannan abubuwan. In an gaya mai sunayen nan, an gaya mai sifofi, shi yayi tanaji gaba ɗaya ya kori ma abun, ya ture su. Wa hayya li raddiha duruban min al-qawanin, ya ɗauko dokoki, yayi shiri dan yayi raddin waɗannan abubuwan, ƙa'idoji daban-daban, ya sa wannan, ya sa wannan. Wa idza du'iya ila tahkimiha aba wastakbara. Idan aka kira shi aka ce ka zo kai tunani, ka kalli waɗannan abubuwa da ake karantar da kai, ka kalli sunayen nan da ake ma magana, ka lura da yadda suke da kyau, aba, sai ya ƙi, wastakbara, ya girman kai. Wa qala tilka adillatul lafaziyya la tafidu shay'an min al-yaqin. Sai kawai riƙa cewa wai waɗannan maganganun da ake faɗi hujjoji ne lafaziyya kawai, ana faɗi ne da baki amma ba su da amfani. Ba ka yin ilmul kalam suka halaka ba, da abin da aka gaya masu na sunayen Allah da sifofi sai su ce kawai ma'ana ce lafaziyya kawai, ko su ce mujazi ne kawai wannan, la haqiqata lahu, mujazi ne wannan magana. Na haka daga majazin nan kuma daga nan suka halaka. Wa qad a'adda tawila junnatan, ya ɗauki tawili ya zama shine kaman garkuwa gare shi. Yata ko yatarassu, ay yatarassu biha, yana menene? Yata menene naku ya ce? Yattarisu ne. Yataras ko yataras, yatatar, yata menene? Yatatarrasu biha, yana yin abun nan da shi daga turs ne garkuwan, yana sa garkuwan ya kare kanshi. Na? Yatarrasu biha, yana biha min mawaqi sihami sunnati wal Qur'an. Ita ce yake ɗauka matsayin garkuwarsa wanda yake kare kanshi idan sunna tana so ta harbo shi, ta jawo shi ya dawo gida, Qur'ani na so ya ɗauko shi ya jawo shi ya dawo gida, sai shi ya sa garkuwa kawai tare, ya ce ba ya so, saboda girman kanshi, saboda jahilcin shi. Waja'ala ithbata sifati, ai ko waja'ala sifatu, wannan ithbatu sifati dhil jalali tajsiman wa tashbihan, ya sanya cewa wai in dai an tabbatar ma Allah cewa yana da sunaye, yana da sifofi, wai to kaman ka zama mujassam. Kun san mujassama su ne waɗanda suke mai da Allah kaman jiki. Har wasu ma suka ce ai wasu bandararru can da muka karanta cikin Ijtima'u Juyushul Islam, aka ce ai wasu sun mai da shi mujassama. To sai su ce kawai kaman saurayi ne ma mai dogon gashi, mai kaza, mai kaza, mai kaza, suka sifanta shi da irin wannan. To masu wannan karkacewa da ka ce Allah na da hannu ko ka ce yana da irin wannan, sai su ce ai kai ka zama cikin mujassami, ka zama mujassam kenan. Wa tashbihan, da kuma wanda suke cewa shi kai tashbihin sa, ka kwatanta shi da wani wanda yake yasuddu bihi al-qulub an tariqil ilmi wal iman, wanda wannan hanya sai amfani da ita wajen tare hanyar ilimi da imani gaba ɗaya. Sannan mujzal bida'a, gashi shi kuma bai da kayan saidawa, ba ilimin, kayan shi wulakantattu ne. Wannan abun nan ba min al-ilmin nafi, ilimin da yake da shi mai amfani dan kadan ne, bai da kayan sayarwa. Gashi shi ga ya ki karatu, bai sani ba, in an jawo shi ya girman kai, in an zo a fahimtar da shi kuma ba zai karɓa, saboda kayan shi ba su da auki. Wannan ba al-mawruthu an khatamin rusul wal anbiya, wanda wannan ilimi ana gado shi ne daga cikamakin annabawa, cikamakin manzanni, alaihi afdalus salatu was taslim. Lakinnahu mali'un bishukuki washubh, shi wannan zuciyar shi ta cika ne da shakka da rudani, wal jidal wal mira, ga jayayya galgardama. Khala alaihi al kalamul batil khal'at al jahl wat tajhil. Shi duk wannan magana na maganan banza ta yin ilmul kalam ta riga ta tuɓe mai, ta tuɓe jahilcin ko ina, ta zo ta kifa masa. Shi duk wannan matsalan an riga an zo an kifa mai, an kife shi da jahilci da kuma jahiltan abubuwan da ya kamata, don haka ba yadda za ka yi gane. Fa huwa ya'tathiru bi adhyali tafkir, don haka kullun tuntube yake yi da wasu ƙananan tunani marasa kyau.
Kaskantaccen tunani shine abun shi. In ya zaga ta nan yayi tuntube da wulakantaccen tunani, in ya fada ta nan yayi tuntube da tunani mara kyau. Li alil hadith wa tabdi'u lahum wa tadlil, sannan ya riga ya sallama masu maganan surutu da batarwa, bid'a da suke yi da bid'o'i da halakar da mutane, duk shi suke, kuma mutane sun fi son haka nan. Yanzu ka diba yadda ake ta gardama da mutane game da maulidin nan. Maulidin nan fa ga abu a fili da an tambayi mutum cewa maulidin nan in abu ne daidai, me yasa manzon Allah shi bai fara ma kai shi ba? Me yasa Fatima ba ta yi masa ba radiyallahu anha? Me yasa sahabban nan asharatul mubashirin bil janna ba wanda ke girmama manzon Allah ko ke son manzon Allah kamar su? Me yasa ba su yi masa ba da abun nan ba kyau ne? Sannan ga iyalansa da ya mutu ya bari, matansa fa ya mutu ya bar guda tara a raye, amma ba wanda suka taba cewa bari yau su zo su yi buki don tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaddara ma lokacin yana nan yana hana su, to yanzu da bai nan fa, da abun na addini ne ba sai su yi ba. Inda yana gudun kada su yi ɓarnan kuɗi ne ko su ɓata wani abu ya hana su, yanzu da bai nan fa. Kuma kuɗin nan in ka ce babu su kai ƙarya, saboda Zainab binti Jahshin da aka zo aka bata maƙudan kuɗi, dalilin ma da yasa ta yi addu'a kenan, ta ce kada Allah ya sa ta ƙara ganin wannan rana. Haka suka yi ta yi, ga kuɗi na an ba su, a ba su dinari 1000 su riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su rabar da shi kafin faɗuwar rana ta yi. Ashe ba rashin kuɗi ne yasa ba su yi ba, inda ko kuɗi ne ai akwai kuɗin da za a yi. Kuma in kuɗi ne wanda suke ɗiban suke ba da rayukansu ma saboda manzon Allah, sannan a ce in akwai wani abu na darajantawa da za su yi mai dan saboda son shi ko ƙaunan shi, kuma su ƙi mai saboda kuɗi ko saboda wani abu, inda abun nan ne da sai sun riga mu yi. Da so ke sa a yi shi, da ƙauna ke sa a yi shi, to da sai sun riga mu yi. Da haka mu zauna lafiya, mu yi abin da ya koya mana, mu yawaita masa salati. Wannan salati ba rana ba dare ba rana, ba ma muƙayyad ba ne, mutlak ne, kullum kai iya abin da zaka iya. Har hadisi ko muka karanta a nan, Ubay bin Ka'ab radiyallahu an da ya ji falalan yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, ya ce nawa zan sa ma a rayuwata in tai ma salati? Ya ce yadda ka so. Ya ce zan sa 1/3 rayuwata salati zan tai ma. Ya ce kai in ka da ka ƙara ma, da in ka so ma ka ƙara. Ya ce zan sa 2/3. Ya ce da ka ƙara ma. Ya ce zan sa rayuwata ko da yaushe in taima salati. Ya ce dan ko Allah zai tsaya ma ba za ka wulaƙanta ba duniya da lahira. Don mutum yana neman wani ga abu. Sannan jiya nan sai da muka karanta littafi nan da mata, aka ce idan ko ma da ku ne na manta, aka ce idan ka rubuta ko littafi ne ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rubutun, matuƙar littafin nan na nan a duniya, wannan salatin zai ci gaba da isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma da ka yi shi ba. Ina jin da mata ne muna karatun Jala'ul Afham da rana, muna karatun Jala'ul Afham da aka yi, sai a ciki ya ce wanda ya rubuta wata takarda ko ya rubuta wani littafi sai ya ce sallallahu alaihi wasallam a ciki, to wannan salatin yana nan yana ta isa wurin manzon Allah, yana ta isa, yana ta maimaituwa har zuwa ranar da littafin nan ya zama bashi. To kai da ka rubuta fa in kai, shi yasa ku daina zuwa in kuna rubutun text messages, wai in ka zo sai ka sa SAW ka ce ka yi salati, ba kai salati ba, ka sa shi. Me yasa ka rubuta sauran turancin? Duk doguwar maganan da ka sa bata dame ka ba wajen wuyar rubutu, sai wajen salati ne ka kasa. Haka muke yi kuma kuskure ne. Ka sa shi sosai in ka zo kana rubutu, ko cewa kai annabi dama sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka ce annabin mu annabin rahma, sai ka rufe shi. In kana so ma ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka cike ka rufe, sannan daga baya ka ci gaba da magananka. To kaga wannan salatin da kai, wani in ya zo karantawa sai ya yi salatin shi ma sadda ka rubuta mai. To duk wannan abun ya dawo wurinka, kuma shi ma gashi can an yi salati. Ya zo ya ce Allah ya sanya mala'ika a kan kabarinsa wanda duk yayi mai salati sai an isan masa da cewa wane wane da kuma ka karanta duk wannan maimai ne kawai muke mun karanta shi nan. To wannan bai shi mutum ba, babban abun nan ba. Sai mutane sun zo sun zauna su ta raye-raye, su ta kaɗe kaɗe, suna kaɗa ganguna, suna kaɗa abun nan, su ce wai abun nan ne, to sai dai a gyara wannan. To a gyara wannan ɗin mana, in dai za a gyara wannan ai sauran ma za a bari dan. Ba daidai ba ne mutane masu ta gardama kan wannan abun, sai dai mutane suna hawarsu suna so su ta jayayya kuma da mukabara ta girman kai. Amma ba wanda ya san, kowa wanda yake malami ya san wannan abun.
Ga lokacin karni, sai da aka zo karni na shida ma aka fara shi. Sannan wai har wani gabo ya ce wai wanda wai bai maulidi ba ba musulmi ba ne, dan saboda ma ya manta da shi ma abin da ya karanta. To duk can baya da ba a yi ba kenan, duk wanda musulmi ne, wanda ba musulmai ba ne su, bayan da shi yana sane shi ma ya karanta an fara abin karni na shida. To in karni na shida ne aka faro, duk waɗanda ba su yi ce can baya ya fitar da su daga musulunci. Ai ma mutum zai magana ta ilimi ya kamata yi wadda ko 'yan gidansu ma za su ji daɗi cewa ya wakilce su, ba ya masu gabanci ba. Na? Eh? To, Allah dai ya sauƙaƙe. Amma dai wani lokaci mutum sai ya zo ma gidanku yana ƙoƙarin waye maku daraja a gidan, sai ya daɓa maku makami. Ai ba 'yan ɗariƙan da za su ji daɗin wannan maganar tashi sai dai wawaye su ce wanda duk bai maulidi ba shi ba musulmi ba ne. To ƙarni na nawa aka fara maulidin? Ƙarni na shida ne fa. Yanzu duk musulman da suka wuce can tun da ba su yi maulidi ba shikenan ba musulmi ba ne? Na? To, ai wannan ba haukan da ya wuce wannan magana. Su ma 'yan gidan ya kamata su da kansu ma ba sai ma an taba musu ba, shi su je can su kokkobe shi su mai da gida su yi mai girka. Saboda haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Allah dai tsare mu, Allah ka raba mu da hawa. Saboda haka mutum zai dinga tsalle yana abun nan bai faɗi abubuwa kawai dan ya ce ya kare gidansu ko ya kare wani abu. Wani ma atifa ce za ta ja shi, kamar yanzu wancan da ya dinga faɗa ma Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, wannan yaron, ai kaga atifa ce kawai ta ja shi yana taba ganganu, wai har da mai maganan wai to in haka ne ma me yasa wai ahlus sunna suke ɗage wando? Ka ji gabo, wai annabi ai bai sa wando ba, tunda haka ma ina suka samu? Menene? Au da dai wanda wawanci zaka ji suna yi, ƙyale su kawai. Wa tadlil atifa ba ita bace. Na ji cewa zai na so su zo su tattauna da ilimi, magana ilimi, to sai ya tsaya iya nan. Amma ya koma ha atifa ta sa ya riƙa zagin dattijo, yana faɗin maganganun da bai kamata ba saboda magana ta ilimi, ai ba daidai ba ne haka, kuskure ne. Kuma ai kaga dai wannan dai ai yaro ne, shekarar shi nawa wannan? Na? Ban ji ba. To ka gani, qatafa ala abwabil ara'i wal madahib, ya koma yana zagayawa a ƙofofin ra'ayoyi da mazhabobi, ya takaffafu ai arbabaha, yana neman ya ɗaga hannu nan wajen masu nan, ya je ya ce a basu kaza, ya je nan, ya je nan, ya ce a basu. Fanthana bi akhassil mawahib wal matalibi, na aka yi naɗa kan kafa shi ya zaune a mafi kaskancin kyauta ko abun nema, tunda zaka koma kai baka san abin da kake ba, sai dai ka riƙa nema wurin wasu, baka yi abin da za a yi amfani ba, ai babban banna ne. Adala anil abwabil aliya al wannan alkafila, ya kauce daga ƙofofi maɗaukaka masu daraja, wanda idan da nan ya tsaya sun isan ma mutum bi nihayatil muradi, mutum ya samu ƙololuwa abin da ke so, wa gayatil isani, da ƙololuwan kyautatawa. Da ya tsaya nan da shi kenan. To amma yanzu da mutum ya saki gaskiya sai ya koma kawai ta bin waɗanda suke abin nan ne, nan ina wani ɓatacce ya ce shi ma ya kwaikwaye, nan ina wani ɓatacce ya ce shi ma ya ce. In abin ya gagara su koma wajen iyayen gidansu manya-manyan ɓatattun, sai su je su ji me za su ce game da wannan magana, su ƙara durmiyar da su. Ku duba wannan mutumin da ake nuno shi ba abin nan, wai an zo zawiyar shi kawai malam ga mutane kai ka ce masu rai, an yi cincirun da mutane, har da shi wannan malamin da ake yawan nunowa abin nan yana da mammatsa murya, wai kawai sai gashi wai an nuno su, wai an zo zawiyar su, wai dai wannan ya zo yana larabci ya fassara mai, wai yanzu nan yana so a sanar ya ji daɗi zuwa nan, da haka duk wanda suka zo nan wurin an gafarta musu. Ana neman aljanna wai da raja da khaufu da wane ne, to yau kawai su cire wani raja da khaufu kawai aljanna ta samu su ya ba kuma har da wannan har suna yana haka yana shafawa, wai aljanna ta samu. Sai ka ce aljanna gidan baban shi, ko gidan baban shi zai rabo ƴan uwan shi ba su ce ba su yadda ba. In gidan baban shi ne ya ce zai raba gidan yanzu ya tsatsaga ya ba wasu, sauran magada sai su bar shi, za su zo su abun nan ba. Balle aljanna kawai mutum ya zauna a nan wai a Kano ma ya riƙa raba ma mutane aljanna, kuma mutanen nan har yanzu da can baya an yi wannan abun tun muna yara muna ganin ana yi ma mutane wannan abun suna yadda, sannan duhu ne, wai yanzu yau ma an dawo wani ya zo yana raba ma mutane aljanna ya ba su gafara kuma sun yadda. In ba bacewa basira ba. Da annabi yana da wannan, me yasa Allah ya saukan masa da aya wa anzir ashiratakal aqrabin? Da ba kawai shikenan sai a ce duk yan uwan annabi sun gama ba, da wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba, da mai laifi da kowa duk ya sha.
Amma shi fa aka saukan ma'ayan nan, wa anzir ashiratakal aqrabi, kuma aka nuna mana a hadisi ya kira dangin nan, ya kira nan ɓangaren, ya kira nan ɓangaren, ya kira baffansa, ya kira gwaggonsa Safiya binti Abdul Muttalib, har ƙarshen kira ya kai ga 'ya'yan shi, ya ce ya Fatima binti Muhammad salimin ni min mali wa amali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Sannan wani ya zo yanzu Kano kawai zauna zawiya, ya ci abinci ya ƙoshi, kawai ya zo ya ce wai ya gafarta wa mutane gaba ɗaya, ma ba su aljanna. Kaga abun nan kamar mafarki. Na fa taba ganin wata rana fa aka yi wata jana'iza nan, wani wai wani su sun je sun yi hadari da mota, zaka ce wani shehi shi zai zo ya masu sallah. Aka ce babban shehi ya ce ba zai samu zuwa ba, wakili ya zo. Mutumin nan kawai da ya zo ya tsaya, wai sai ya ce wai kawai sallah za a yi maku sallah ne kawai dan saboda musulunci ya zo da a yi sallah, a ce a yi sallah, shi yasa kawai za mu yi sallah kawai. Wannan ala haddil maqal, an ce kawai a yi za mu yi, amma in ba haka ba, a yanzu nan wai da yake magana shehi ya ce ya gaya ma mutane, a yanzu nan da yake magana waɗanda yake masallan nan suna aljanna. Sannan ya juya ya ce ba ku kuma da kuka zo sallar kuma gaba ɗaya, da ku da iyalan kuma gaba ɗaya, kwatankwacin ku kamar wanda suka je yaƙin Uhud, don haka su ma gaba ɗaya su ma aljanna. Nan fa wajen Kabala Junction wanda ya je sallar ya je a lokacin da abun nan ba. Wai su ma a gaya masu yanzu da su wanda suka halarci jana'izan da matansu ma da ke gida duk yan aljanna ne. An riga an ba su. Shehu ya aiko shi da sako ya gaya ma mutane, kuma mutane suka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga daga nan ba wani ma sai ya wuce iskanci shi ba, kawai ce tunda aljanna ta samu. Kiyaye Allah ya kiyaye bata, Allah ka shirye da mu. Ba dariya za mu yi masu ba, muna fata waɗanda suke da niyan son shiriya, Allah ta suna neman shiriya, Allah ka shirye da mu gaba ɗaya, ka ba mu hanya mu gane wannan abun shirme ne. Fabtuliya bil wuqufi ala abwab safila, aka zo kawai aka jarrabe shi, shi ya tsaya a ƙofar marasa mutunci kaskantattu, almuli'a bil khaybati wal hirman, wanda take cike da taɓewa da kuma sukan asara, ba za su samu komi ba. Wa qad labisa hullatan mansujatun min al jahli wat taqlidi wash shuhbati wal inadi wash shubha. Ya sanya riga, rigar da ya ratayo, wannan mummunan riga, yana rataye da riga gashi a zahiri in ka ganta kamar riga mai kyau, asin da asin, riga da wando. Wannan mutum ya sa riga da wando wadda aka saƙa ta asali da jahilci da taƙalidanci. Kawai ba abin da ke ciki ban da jahilci, riga da wando ya yi. Wani lokaci za ka yi magana wannan abun nan tashbihi ne, kawai ka ce mutum ya tashi ya yi wando da riga na jahilci yana sanye da su, to ta ina za ka bullo masa? Wa taqlidi wa shubhati, ga taqlidanci sai abin da su wani suka ce, wal inadi, ga gardama. Fa idza buzilat lahu nasiha, duk lokacin da aka yi mai nasiha aka ce mai ga gaskiya, wa du'iya ila alhaqi, aka kira shi zuwa ga gaskiya aka ce mai ga gaskiya, akhazathu al'izzatu bil ismi, sai ya riƙa jin, ya riƙa tinkaho da saban shi, kawai ya ce ba zai bari ba. Fa hasbuhu jahannam, dan haka wannan kasan shi kawai jahannama ta ishe shi, Allah ka tsare mu. Wala bisal mihad, jahannama ta munana ta zama shimfida, Allah ka tsare mu. Fama azamul musibatu bi hadha wa amsalihi ala al-iman, menene ya kai tsananin musiba ga wannan da irinsa akan imani? Waɗannan ai su ne masu ɓalla imani, su ne masu ɓalla duk abin da ya kamata a tsare na imani. Wa ma ashaddul jinayati bihi ala sunnati wal qur'an, me ya kai tsananin laifi na irin waɗannan mutane da suke yi wajen rusa sunna da qur'ani, me ya kai laifinsu? Wa ma habbu jihaduha bil qalbi wal yadi wal lisani ila rahman, menene yafi, mi ya kai wato kaman mi ya kai, mi yafi soyuwa wato wurin mai rahama kaman yaƙan waɗannan irin mutanen da zuciya da hannu da harshe. In an gane ko? Ba abin da yafi soyuwa wurin Allah mai rahama kaman yaƙan waɗannan irin masu wannan irin tunanin bil qalbi wal yadi wal lisan, kaman a yaƙe su da zuciya da hannu da harshe. Inda zaka iya hana da ƙarfi, inda zaka ƙi da zuci, inda zaka hana da hannu ka hana. Ba abin da yafi soyuwa wurin mai rahama kaman wannan. Wa ma athqalu ay ajaru dhalika al jihad fi mizan, me ya kai nauyin irin wannan jihadi a mizani? Duk wanda ya irin wannan jihadi ya samu babban jihadi, ya samu jihadi babba wajen yaƙar irin waɗannan. Na'am.
Gaba ne ko? Ban ji ba. Wal jihadu ko? To mu tsaya nan din. Wal naktafi bi hadha. Allah ka tsare mu. Ku daure ku gane abin da malamin ne ke faɗi nan fa, muqaddima ce ke faɗi kafin ma a shiga littafin, domin zai zo ga fasali ma nan gaba, ƙarin abin nan ɗinsu, fasali fasali za mu yi ta yi nan gaba kafin a kai inda za a shiga asalin aikin. Gashi can inda zai fara, qala al-allama Muhammad, sai a fara sharhi. To daga sharhi, daga nan za a fara jin asalin littafin. Na'am. Alaikum salam.
Wanda mahaifiyar shi ta rasu kuma cikin
Allah ya ji kanta. An cewa akwai wanda mahaifiyarsa ta rasu kuma cikin ɗalibai bayan wancan da aka faɗi, shi mahaifiyarsa ce. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanta, mu kuma Allah kyautata mu. Na'am. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na ga da kamar mun yi wani bako daga Funtua yake, amma na ga ya ɓace man. Na so in ce ya zo ya ce mana ko kalma ɗaya, kuma ya ɓace. Ina Alhaji Nasir yayi? Ko ya tafi ne? To bari ya bashi alwala, yayi alwala, ya zo ya ce minti ɗaya, yan uwa su gan shi. Yana da kyau, ɗalibinmu ne babba, daga can Funtua yake. Yawanci suna abun nan sosai. Na gan shi ciki, ya zo, gara mu ba shi ko kalma ɗaya ya zo ya mana addu'a ma, da shi ya rufe mana da addu'a da shi kenan. Mu shi kenan, ka kira sallah, ya zo sai ya zo ta nan kawai, ko kalma ɗaya ce ya muku sallama ma ku gan shi kawai. Na'am.